Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniyar namu na yau na ranar Lahadi. Yadda a cikin labaran namu za ku ji cewa Nijeriya an biya kuɗin fansa kafin sakin ɗaliban Kuriga. A Najeriya, yayin da hukumomin ƙasar ke cewa ba a biya kuɗin fansa ba wajen ceto ɗaliban Kuriga na jihar Kaduna. Bayanai daga ƙasar na cewa ƙungiyoyin 'yan bindiga uku ne ke da hannu a lamarin. Sun karɓi maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa kafin sakin ɗaliban, kamar yadda majiyoyi suka shaidawa jaridar Premium Times da ke wallafawa a ƙasar. Aƙalla ƙungiyoyin 'yan ta'adda uku ne da ke aika-aika a jihar Zamfara ne suka yi garkuwa da ɗaliban sama da 130 a garin Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a kwanakin baya, a cewar majiyoyin. Ɗaliban sun sami 'yanci ne a ranar Lahadin da ta gabata, makonni 2 da sace su. Tun da farko dai hukumar makarantar ta ƙiyasta adadinsu ya kai 287. Amma daga bisani gwamnan jihar Uba Sani ya ce ɗaliban da aka sace 137 ne tare da wani malami, amma ya mutu a hannun 'yan ta'addan. Yellow Jambros, ɗaya daga cikin manyan kwamandojin marigayi Ali Kachalla, ne ya shirya sace mutanen, wanda manazarta suka ce ba shi da wata ƙwarewa a sace mutane masu yawa. Daga baya wasu gaggarun 'yan fashin irin su Dogo Gide da Halilu Sububu suka mara baya. Majiyar jaridar ta ce yayin da waɗanda manyan 'yan bindiga biyu suka taimakawa wajen kula da ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Alhinin wanda shirya lamarin, wato Yellow Jambros, an bar shi ya fafata da jami'an tsaro da ke ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban. Rahotanni na cewa sace ɗaliban Kuriga shi ne mafi girma da Mr. Jambros ya ja ragama. Jambros yana ganin abu ne mai sauƙi a yi garkuwa da jama'a, in ji wani ƙwararren kan harkokin tsaro Yahuza Getso, wanda ya ce ya shiga tattaunawa 84 kuma ya yi nasara a guda ɗaya kacal don sako waɗanda aka yi garkuwa da su, kamar yadda ya shaidawa jaridar Premium Times. Masanin tsaro wanda shi ne shugaban kamfanin Eagle Integral Security and Logistics Limited da ke Abuja ya ƙara da cewa Mr. Jambros da tawagarsa sun fuskanci tsaiko daga jami'an soji da ke bin su don ceto ɗaliban da aka sace. Sai dai abin takaicin shi ne an yi nasarar arcewar da ɗaliban a lokacin da Dogo Gide da tawagarsa ke fafatawa da jami'an tsaron, a cewar Mr. Getso. Duk wata garkuwa da mutanen ko tattaunawa ya samu nasara a yankin arewa maso yammacin arewa ta tsakiya, dole sai Dogo Gide ya shiga lamarin. Wata majiyar sirrikan gida da ta nemi a sakaye sunan ta ta tabbatar da Mr. Getso cewa Dogo Gide ya shiga lamarin ne bisa yarjejeniyar za a bashi wasu daga cikin ɗaliban da aka sace. Babu hasarar rayuka a ɓangaren sojoji, amma wasu 'yan ta'addan da aka taimakawa Mr. Gide wajen yaƙar jami'an sun rasa rayukansu, a cewar majiyar da ke kusa da Ɗan Jibga, wani ƙauye da ke kusa da dajin Gurgu, inda Mr. Jambros ya ajiye ɗaliban kafin kai su wajen Sububu a dajin Bawar Daji. Ana kyautata zaton Mr. Gide ya ji rauni a faɗan da yake yi, a yayin da rahotanni ke cewa ya mutu. Majiyar leƙen asirin ta ƙara da cewa wani faifan muryar da tabbatar da inda ɗaliban suke a baiwar dajin. A cewarsa, an kai ɗalibai 73 wurin Sububu, inda aka sako wasu matan da aka yi garkuwa da su tun farko daga Ɗangulbi a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara bayan isowar ɗaliban. Kwanaki 5 da sace ɗaliban, waɗanda suka sace su sun buƙaci a biya su kuɗin fansar har naira biliyan 1 domin su sako su.
Duk da cewa gwamnatin tarayya ta yi iƙirarin cewa sojoji ne suka ceto ɗaliban, sanarwar daga gwamnan Kaduna Uba Sani ya fitar na nuni da akasin haka. Gwamnan, yayin da yake zantawa a gidan talabijin na Channels, ya ce batun ko an biya kuɗin fansa ko ba shi da muhimmanci. Abin da ya fi muhimmanci a yau shi ne yaranmu sun dawo gida. Idan aka yi garkuwa da ɗanka, za ku zauna kuna magana kan yadda aka sako shi? A gare ni abin da ya fi muhimmanci shi ne cewa waɗannan yaran sun dawo gida, iyayensu suna farin ciki sosai, kuma abin da yake muhimmanci a gare su shi ne su sake haɗuwa da 'ya'yansu. Amma wasu mutanen ba su da wata mu'amala da lamarin su ne ke fitowa da wasu ra'ayoyin da ba su dace ba game da ko ana biyan kuɗin fansa. Abin da ke da muhimmanci a gare mu a Kaduna shi ne yaranmu su koma gida. To, ƙarshen labaran duniyar namu kenan na yau. Kada ku manta ku yi subscribe a tashar mu ta Nasara 24. Mun gode mai saurare. Bisalam, ku huta lafiya.